Akwai islamiyya ta dare, akwai kuma tafizul Qur'an, amma duk sunan shi Ibrahim ne ita don neman albarka. Da muna ganin ƙananan kulob-kulob ma suna sa manyan sunan kulob manya, su ma albarka su suke nema. Mu kuma mun kawo mai albarkar mu. To zama na farko da ƙarfe 10 zuwa 11 karatun Alƙur'ani ake yi. Daga 11 zuwa ƙarfe 12 ana rera diwani zalla. Daga 12 idan muka zauna muna karanta tahni'a a waƙe kuma mu fassara ta gwargwadon abin da muka fahimta. Sannan mu karanci hudubobi na jagoran mu Maulana Shehu Islami. Waɗannan hudubobi su suke nuna mana inda ya dosa, inda ya ce wa nahnu sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi iwajaji wa yadlu. Shi Shehu Islami ya ce manufarsa ba ɓoye take ba, rufa rufa ba ce, a fili komai yake kawai. Wanda yake neman ya karkatar da hanya ta shine taɓaɓɓe. To wannan shine hikimar karanta hudubobi ɗin nan. Bayan mun karanta hudubobi kuma kun ga dai inda muka gabatar da wannan littafi, muka ce kowa ya saye shi. Littafi ne na wani matashi mai ƙoƙari, ya yi takhariji, ma'ana ya yi tarhi da takharijin hadisan da Shehu Islam ya kawo a cikin littafin Faidul Ahmadi. Musamman mutanenmu na jihohi su yi guzurinsa, na cikin gida ma su yi guzurinsa, saboda kai in ba karanta ba ɗanka zai karanta. Abin da ya sa ku muna cewa ku mallake shi. Shi littafi ne wanda shi ne fa maulidi. Shi Faidul Ahmadi kam shi ne karatun maulidi, magana ta gaskiya. Amma in ka ma yaba annabi da sauran ba shi ba ka yi maulidin, amma dai su waɗanda suka yi maulidin suke cin ribar arzikin maulidin. Muka ga albarkar Faidul Ahmadi, kalli gidan Shehu Tijjani bin Usman. Yau shekararsa 50 da wafati, amma ka je za ka yi tsammanin kamar zai sallama ya fito. Kuma waɗanda suke gurin ma da sun fi lokacin da yake rai. To albarka ake nema, saboda haka wanda ya zo da ɗan abu ya mallaka. Mun ga littafin shi Malam Uwaisu ya sa hannu a ciki, sai Di Bishir ya sa hannu a ciki, domin kuma sai muka sa baki a ciki. A haka yake. To mu aikin mu sa baki saboda matashi ne. Idan ya je littafin nan ba a mallaka ba, kamar an dan kusar da shi ne. Irin su muke nema a yanzu. Da aidi rijalin bil ulumi tamakkanu. Muna da gaya wa masu wakilcin hana hayaniya, dokar mu ne can, dokar mu ce a nan ba a yi mana surutu. Ita ce ka'idar mu. Bal Allah saboda ba da goyon baya da ake a shekarun nan 27 gurin Allah ya albarkance shi. Na sha faɗa, ina sake faɗa, da ni kadai nake wannan maulidi a ɗaki. Daga ni sai Allah. Eh, kuma yanzu Allah ya haka, kuma zai ci gaba da haka, kuma abin ya fi haka. Amma da sharaɗin in ka zo gurin manzo Allah kai shiru, shine daraja. Saboda haka lallai wannan littafi ku mallake shi, zai amfana da ku ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka. Sannan kafin mu dora da Faidal Ahmadin da Hausa, ita wannan zawiya akwai maulidai da yawa da take gabatarwa wanda aka sa ainihin wato rana tabbatacciya. Za mu karanci iya maulidin da za mu je iya na sati ɗaya. Ranar Litinin a gobe akwai maulidi a gidan Alarama Malam Khamisu, wanda muna gabatar da Faidal Ahmadi a gurin. Alarama Malam Khamisu babanmu, shahararren makarancin Alkur'ani nan, Allah ya masa rahama. Akwai wakilcin ƴaƴayensa Malam Sagiru da Malam Magaji da Malam Aminu, su suka daɗa jajircewa akan karanta wannan Faidal Ahmadi a ƙofar gidansu. Tabarrukan kuma daman gidan mai albarka ne, gidan na albarka ne. Allah ya ƙara tabbatar da albarka. Sannan a cikin karatun Faidal Ahmadi ɗin da a gobe akwai Tokarawa, can ma za a karanta musu. Akwai mutanen Tokarawa, su ma za a karanta musu wannan littafi na Faidal Ahmadi a gobe, gobe Litinin kenan. Sannan daga Litinin sai Talata. Talata muna Bunkure, kamar karamar kuma Bunkure, a can za mu karanta musu Faidal Ahmadi. Sannan sai Litinin, sai Laraba. Laraba akwai wani maulidi da muke yi A Ƙofar Wambai kasuwa da rana. Sannan akwai maulidin Malam Umar Mai Shehu, shi ranar Laraba ne, shi da daddare ne. Sai wace rana kenan? Sai Alhamis. A Alhamis muna cikin ƙaramar hukumar Kiru, za mu karanci Faidal Ahmadi in Allah ya yarda a can a wani gari Alhazawa sunan garin, a can za mu karanta. Muna yin bayan ne wala Allah akwai mutanen kusa da wajejen da za mu je, tunda yanzu abu globalization ake cikinsa. Saboda haka ranar Alhamis za mu je Alhazawa cikin ƙaramar hukumar Kiru in Allah ya yarda. Sannan ranar Juma'a akwai maulidin Malam Abba Al'ansar layin Audu Ute, nan ma za mu sauke Faidal Ahmad in Allah ya yarda. Sannan akwai Doka cikin gari. Sannan akwai Malam Sufiyanu Mai Yaji kwana huɗu, shi ma muna daga cikin maulidin nasa. Sannan sai ranar Asabar akwai Shau Malam Yusufa Cediya, akwai a Gawuna, akwai a Shek Malam da Zifi Alƙarmawi, shi ma duk ranar Asabar ne. Sai rana ce ranar Lahadi. Ranar Lahadi mai zuwa, kamar rana ce kenan, akwai maulidi a jihar Kaduna a garin Kunkumi. Na ga mutanen Kunkumi ma sun zo da sauran dukkanin nahiya, mu ne musu fatan alheri. Akwai Kunkumi, akwai Shehu Tijjani na Shehu Hassan Gawuna, yayan Khalifa Ibrahim. Sannan akwai Nasara ta Doka, wadda na biyun wannan maulidin ne, Nasarar Doka ta Ungo. Waɗannan su ne na ɗan a iya sati. Shi Rabi'u Sani shi ma ya fara cika da maulidi a yanzu, kuma haka muke fata. Saboda haka yan uwa, za mu shagalta cikin karanta littafin isa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya tara mu, kuma muna yi wa dukkanin baƙin mu na kusa da nesa barka da zuwa, da duk mataimaka na nesa da na kusa. Na ganin Malam Hafizu Mujtahidi wanda yake yaɗawa kai tsaye, na ganin Malam Nafi'u jagora na NTA da sauran 'yan rahoton mu na cikin gida, mune musu fatan alheri. Allah ya saka kowa da alheri. Muna godiya ga Allah, Allah ya bar mu albarkacin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shawar Islami wasu alatar al'ami ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Irin Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Shawar Islam ya ce ɗan Alhaji Abdullahi shine Ibrahim wanda baya mushewa, shi Ibrahim kenan. Shi baya faɗin sunansa da malinta ko shehanta da makamantansu. Shi za ka je na ba ahin Ibrahim inda ma haka za. Ba ahin Ibrahim illam tudari ala annahu min husni zanni li rabbi. Yake cewa baya gushewa cikin jamala ta Ubangiji, yana mota yana ganin jamala ta Ubangiji. Yace wannan littafi shi yake kira Kwaranye da Shan Ahmad Tijjani Abul Abbas, wanda yake tattaunawa da mu akan tarihin kisar haihuwar Annabi Muhammad. Ce godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba mai tattarowa da dukkanin sunaye da dukkanin sufofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli da kamala, wanda Allah ya samar da shi kafin ya samar da samammu daga asali na kai tsaye na samuwa, ya sanya shi shine asali daga samuwar halitta, dalili a bisa samuwarsu. Shi ba manzo Allah shine ya kasance annabi tun yayin da annabi Adam yana tsakanin ruwa da yunƙu. Kai bari ma manzo Allah ya kasance annabi tun a yayin babu magana annabi Adamu ko ruwan ko taban. Saboda haka nake godewa Allah cikin zuci da ainihin jikina, kuma na shaidawa ba abota da gaskiya sai Allah shi kaɗai ne tan, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bai kasance ga Allah ba. Kuma ina shaidawa hakika annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره
Yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya bayyanar da hasken shugaban samammu, ya sanya wannan haske na shugaban samammu ya zama jiki da tsoka, mai zaunawa da tafiya, mai idanuwa, mai gashi, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya sanya shi halitta wato bayyananniya wadda take tabbatacciya, kuma a dalilinsa da tsantsar falalarsa da karamcinsa ya samar da halittu duka. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi nufin haka, sai ya kaji hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, sai ya sanya wannan haske na sai na Rasulullah. Shi kan manzo Allah dama haske ne. Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyana ƙarya da gaskiya. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah. Wato Allah ya yi haka da manzo Allah ya sanya shi mai shiki na haske, yana tasbihi ga Allah tun kafin Allah ya halicci abin da ya kira lu'ulu'anya da al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. An karɓa daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu, ya ce, wato kaga hadisi ne marfu'i kenan, saboda shi sahabi ne, marfu'i ne, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman da Annabi Musa da Annabi Isa, kafin ya halicce su da shekara 624. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko sunansa hijabul kudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura, yana tasbihi yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, shekara 12,000. Ya zaunar da shi a cikin hijabul azama shekara 11,000, yana tasbihi yana cewa subhana alami sirri wa akfa, subhana alami sirri wa akfa, alami sirri wa akfa, shekara 11,000. A cikin hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana yin tasbihi yana cewa subhana raufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa subhana man huwa da'imu la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimil hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhana zil mulkil ala. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A cikin hijabul rufiya shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'budi. Babban manzan Allah wanda ya kira Abbasu dan Abdul Muttalib. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi, sai ya tari manzan Allah ya ce ya Rasulullahi, ni kwanna so in yabe ka, so nake in yabe ka. Shi Abbasu, kamar yadda muke faɗa kullum a wuraren maulidai, wasu a tarihi suna cewa Abdullahi dan Abdul Muttalib mahaifin manzan Allah shine ƙaramin ɗa, shine ƙaramin ɗa a gurin Abdul Muttalib, shi mahaifin manzan Allah. To amma kuma a kaulin da manzan Allah yake tambayar Abbasu cewa a da aka tambayi Abbasu cewa da kai da manzan Allah waye ya girma wani, an tambayi Abbasu kai da Annabi Muhammadu waye girma wani, yace kai Annabi Ai dole. Ya ce ko da dai na ba shi shekara 2, kaga ta zahiri kenan. Shehul Islam ya gaya ma tuntuni, laqad abadal mawla wa ma samma abidu siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Saboda haka kaga kenan tunda Abbasu ya baiwa manzon Allah shekara 2, to kenan ka ce mahaifin manzon Allah shine ƙaramin ɗaga Abdul Muttalib, kaga magana ta tashi. Shi ko lokacin da aka yi auren mahaifiyar manzon Allah da mahaifinsa, shi an dan mahaifin manzon Allah yana ɗan shekara 18, yana shekara 18. Kaga kenan ma ya girma Abbas da shekara 16 kenan ko? Yawwa, shine abin da za mu fahimta. To manzo Allah da Abbas ya ce zai yabe shi, sai manzo Allah ya ce to ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka. Ita ce fassara la yafudu lahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ɗaya kenan. Ko ko Allah kada ya saka inna, kada Allah ya saka inda inda. Yabon manzon Allah yana sa a samu fasaha. Haka Shehu Ibrahim ya ambaci wannan a cikin baitukansa, dan ya ce idza ka min fikri madahatu Muhammadan fasirtu zaka'an azri bi iyasi tubi uliyar afaqu hatta ka annani ushahidu ghaibal gaibi duna nu'asi. Yace idan naje na zama bana ganewa, sai mazan yabi manzon Allah, sai in samu haske kuma. To saboda haka manzon Allah ya addu'a ga Abbasu, amma al'ibratu bi umumin lafazi, abinda ake ibra abun dubawa ga Mamman lafazi shine abun dubawa. To shine Abbas dan Abdul Muttalib yake yaban manzon Allah da wannan kasida, wanda yanzu kullum ma sai mun karanta ta, tunda kullum sai mun karanta Faidal Ahmadi, cewa tun kafin halitta ko tun kafin duniya da lahira ka yi tsarki ya Rasulullahi. Ma'ana manzon Allah tsarkakakke ne, tsaftatacce ne tintini, tun kafin duniya da lahira, tun kafin halitta, a tun kana cikin inuwoyi na aljanna, tun kana cikin tsatsanni, tun lokacin da ake ɗan fara ganye. Wannan yana ishara ne da kasancewar Annabi Adamu da Nana Hawwa a cikin aljanna. Iblis ya yi wannan kutun gwila cikin azaliya ta Allah, Annabi Adamu ya ɗan fara ganye. To wannan ishara Abbasu yake a wannan matsayi da manzon Allah yana jikin Annabi Adamu, kuma ya dawo jikin Nana Hawwa, ya koma jikin Annabi Shisu, haka dai haka dai har zuwa Abdullahi da Amina. Sannan ka sauka a garuruwa a yayin da ba kai bayyanannen mutum mai jiki da tsoka ba, kuma ba kai tsoka ba, ba gudan jini ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin nan ma na Annabi Nuhu lokacin da ruwan tufana ya hallakar da gunkin nan na Nasaru, ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim. Wato yana nuna mana cewa hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta gaban Annabi Ibrahim Khalilullahi lokacin da aka jefa cikin wutar nan. Allah ya ce muka ce da wuta ta zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. To a lokacin manzon Allah yana wannan tsatso, ya ce kana koya a cikin tsatson, gashi kana kewayawa cikin wannan wuta, kuma abun mamaki gashi baka konewa. Wane mutum? Ai wane mutum? Ya ce gashi baka konewa. Ana turo ka daga tsatsanni tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka. Idan wasu halittu sun wuce, sai sabon wato bayani cikin wata halitta ka bayyana a cikin wata sabuwar halitta ya Rasulullah. Har dai Allah ya tattaro ka a gidan wata mace da ake kiranta Hindifa. Ita Hindifa matar Iliyasu ce. Iliyasu dan Mudaru yana daga cikin kakannin manzon Allah. To matarsa ana kiranta Hindifa. An ce ana jin tasbihin, ana jin sautin tasbihin manzon Allah a jikinta. Ko kuwa an ce wannan ɗamara ce da ita ta haifi gwarazan mazaje ‘ya'ya Larabawa, ta haifi Larabawa mazaje. Shi sa ake cewa tana da ɗamara, saboda shi Balarabe yana son haihuwa masa ɗa namiji. A jahiliya idan aka haifa a mutum ya mace, guduwa yake, tana wasan ɓuya da shi, dan kara ce Allah ya sanya alheri ko Allah ya raya ta, ita mace ce. To ita wannan Kindifa kaka ce daga cikin kakannin manzon Allah. Abbasu dai sake yaban manzon Allah a gaban manzon Allah. Kaga wannan sunna ce muƙarrara tunda a gaban manzon Allah aka yi. Yace yayin da aka haife kaga wa anta lamma wulitta, kaga magana maulidi ta zo kenan. Hakika kai ya Rasulullah, yayin da aka haife ka, ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Yace mu ta cikin wannan haske ne, ta cikin wannan tafarkin shari'a muke kutsawa mu shiga. Wani mai waƙe, in ji Shehul Islam, sai ya ce, in ji Shehul Islam, wani mai baituka guda biyu ana ya kawo baitukansa, Yake cewa ya zaɓaɓɓen halitta tun kafin a halicci Annabi Adamu, tun kaunu tana cikin kulle ba a buɗe ta ba, ma'ana shi manzo Allah shine alfati lima ugulika. Yace yanzu wani mai balaga har zai yi tunanin ya gama yabonka ya Rasulullahi bayan Allah ya riga ya yabe ka? Allah ya riga ya yabe ka manzon Allah. Shi Allah ya riga ya yabe manzon Allah ta ina? Wa innaka la ala khuluqin azim. To ba ya kata kenan ba. Abin da Shehu Islam ya gaya mana fa dukkanin Alqur'ani da ayoyinsa da kuri da kumsa da wakafi duk yabon manzon Allah suke. Salli ala man Umaru lam yadri wa suwaru min nurihi wa suwaru madahullahu min al. Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar bai san shi ba. Dukkanin abin da ka gani na mazahiru hasken manzon Allah ne. Surori kam gaba ɗaya na Alqur'ani yabon manzon Allah suke daga Allah. Shehul Islam ya ce to tunda abin na yabo ne, ni ma sai in ɗana in yabi annabi, tunda dama aikinsa ne. Shine ya waɗannan baitoci. Shi Shehul Islam ya ce har abada bakuna suna tashin kanshi da yabonka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake yawan kai kawo zuwa gare shi, ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗai ne hakika an rasarwa da manzan Allah kini. Ta ina za a samu kinin manzan Allah? Ta ina za a samu sa'an manzan Allah bayan tun azal Allah ya yi nufin tsarkake shi? Shine badaɗin Allah na hakika, shine mai zance da Allah na hakika, shine ruhin Allah na hakika, tsarkakakken sarki wanda ya kaɗaita ɗaukaka. Shine mai bishara shi manzan Allah, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkin manzan Allah. Shine wanda ake cewa a fake da shi ya kawo ɗauki, ya kawo ɗauki ɗin. Shi mai karamci ne, baiwarsa gyaruwar wannan halitta, kuma shine wadatuwar wannan halitta. Ya inganta da yawa an samu girgije ma ya sha ruwa, ma'ana ya sha albarkar fuskar manzon Allah ya zubar da ruwa. Zababbiyar halitta, taskar halitta, shiriyar halitta. Shi wurin wata ne wajen shiriya, wajen haske kenan, duk wanda ya nuface shi sai ya shiriya. Shi zaki ne mara tsoro, ma'ana jarumi ne sallallahu alaihi wasallama. Idan mai fito na fito ya yi fito na fito da shi. Idza ma waqi sun kada amilai saqaiman makamaka shafarun fil juyushil amrani. Shawar Islam yana idan yaƙi ya yaƙi, tanderu ya ɗau zafi, tanderun filin yaƙi ya ɗau zafi, babu wanda yake iya tsayawa a gurin matsayinka wallahi ya Rasulallah. Sai na Ali yana cewa duk ƙarfinsa yi sai na Ali duk jarumtarsa, idan kora ce kora bayan manzo Allah yake zuwa ya buya sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko da aka ya ce laisun zaki ne idan na zanta kun kai fito na fito da shi, kogi ne wajen baiwa. Shawar Islam ya ce kai manzo Allah fiye da haka. Dan ana magana manzo Allah, wa yake magana zaki, wa yake magana farin wata, wa yake magana kogi? Ai da zaki da kogi da farin wata wani ɗan gutsire ne, shi kuma manzon Allah duka ne. Huwa kullu minhu kullu badanan wa zahiran fa ba'du siwahu ma lana bihi masharahu. Aka yi faɗa shi duka ne daga dukkan daga dukkan dukkan take. Kogin wani manzon Allah ba mu sha'awa ma, ba mu ma da sha'awa da tana je za mu je mu sha. Eh, shi ai shi duka ne. An ana magana duka, wa yake magana gutsire? Saboda haka idan mai balaga yana so ya ce wai ya gama yaban manzon Allah, ba zai gama ba sai ya samu kaɗan a cikin kaɗan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zaɓa ban kasantattu, yau ga wani bawa ya zo farfajiyar ku, sunansa Barhama, ce cikin abin da ya taso na laifuka a yafe masa laifukansa. Wala wannan mai zalaman ku sam jawo wa saka Allah wa saka Allah wa rasulu lawajidullah tawwabar rahima. Ai ya gaya ma falam ya ta abdun bil jara'im za'iran maqamaka misli fil quruni wa fil umam falau ta'mil al ayyam wal abd amil al azlamat al arja'u bi dhanbi wal zulam fa ya rabbi faghfir li. Haka zaka je na faɗa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi kai saboda ya rabota cikin abin da yake so. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah da halayensa da sahabbansa. Matakar mai kira ya yi kira ya ce ya biyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawo zuwa gare shi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An rawaita Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na ne, in ji manzo Allah. Daga haske na Allah ya halitta komai. An karɓa hadisi daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kare da gare shi. Yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana tare da shi, ya ce ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar ya ce bai san ko waye manzon Allah ba. Domin Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi yadiku jami'ul kauni an amli kaunihi. Wato manzo Allah babu wanda ya san shi sai Allah. Sai manzo Allah ya ce ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan hasken sai ya sujjada ga Allah, ya tabbata yana sujjada sai da ya shekara 700 a cikin sujjada. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na ne, ji sai na Rasulullah yake gaya sai na Umaru, ya ce ba dan alfahari na gaya ma wannan ba, ni babban alfahari na in zama bawan Allah. Shi manzan Allah babban alfaharinsa ka kira shi bawan Allah, Muhammadu Abdullahi. Da Allah ya ce da sai na Umar, ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda saboda dalili na ne wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci al'arshi, al'arshi daga haske na Allah ya halicce ta, kursi daga haske na, lauhin mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankali daga haske na, hasken da yake kawo nan halitta daga haske na, hasken ma'arfa daga haske na, hasken zukatan mu'mine daga haske na. Yace ba na gaya ma wannan dan alfahari ba, ya kai Umaru. Shin ka san ni kowaye kuwa? Ni ne fa wanda a dalili na ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara annabawa manzanni gaba ɗayansu. Yace zan turo ku, amma da sharaɗin idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo za ku sallama masa ku bi shi. Shine Allah ya tattara annabawa manzanni ya gaya musu, kamar yadda suratu Ali Imran ta yi bayani a aya ta 81 zuwa aya ta 82. Allah yake cewa tuna lokacin da Allah ya riga alƙawarin annabawa, ya ce yayin da na baku littafi da annabta, kuna cikin zartar da annabta ku kaɗan, sai ga manzo ga galibi babban manzo ya zo yana mai gaskatawa da abin da yake cikin littattafan ku, domin su kan Yahudu da Nasara, kamar yadda Allah ya ce Ahlul kitabi sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Kai bari ma Abdullahi dan Salam ta yi wallahi ya san siffar manzon Allah yadda ya san siffar ƴaƴansa. Da Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su Attaura da Injila sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Saboda haka Allah ya ce idan manzo ya zo a ƙarshen zamani, ya zo kuna cikin zartar da annabta, yana mai gaskata abin da yake hannunku, za ku yi imani, za ku gaskata shi, za ku taimake shi. Annabawa sai da kowanne ya yarda ya amince zai zama sahabin manzon Allah, annabi ya same shi. Ya ce za ku taimake shi, suka ce za su taimaki manzon Allah. Manzon Allah ya ce kun yi furici, suka ce sun yi furici. Ya ce hakika zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi ne Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halittu, shine hujjar Allah akan halitta gaba ɗaya. Abin da ake nufi manzo Allah hujjar Allah. Kada bawa ya je wa Allah ya ce bai san manzo Allah ba. Allah azaba zai, Allah ya kare. Manzo Allah shine hujjar Allah. Yace kun riƙe wannan nauyin alƙawari? Annabawa suka ce sun riƙe wannan nauyin alƙawari. Nauyin alƙawari kulawa da haƙƙin manzon Allah. Annabawa suka amsa haka, Allah ya ce to ku shaida, ni ma ina daga cikin masu shaidawa. Zaɓaɓɓiyar halittar nan tawa wanda na zaɓe shi shine Ahmadu. Wanda ya juya baya yana daga cikin wanda suka zama kangararru. Annabawa ba za su juya baya ba. Bari dai kullum ane mana faɗa ne mu kula da haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce da Sayyidina Umar, wallahi ba dan alfahari na gaya ma wannan ba. An karɓa hadisi daga Sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah kare da gare shi. Sayyidina Jabiru al-Ansari ne, wato dan Madina ne. Sai ya ce wata rana na samu dama na zauna gani ga manzon Allah, abun mamaki. Sai na ga ya kamata mu manzon Allah wata tambaya. Sai na ce ya Rasulullahi, ina so na ba da fansar babata da babana, wani abu Allah ya fara halitta? Sai manzon Allah ya ce ya Jabiru, Hakika Allah ya halicci hasken annabin nan naka kafin komai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan haske yake kewayawa a kudura ta Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhin mahfuz ko alƙalami ko ta aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko farin wata ko wani aljani. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci halitta, sai ya kasa wannan haske na manzon Allah gida huɗu. A kasan farko ya halicci alƙalamin kudura, na biyu ya halicci lauhin mahfuz, na uku ya halicci al'arshi. Ragowar na ƙarshen Allah ya kasa shi gida huɗu. A na farko ya halicci mala'iku da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci sammai, na biyu ya halicci kasai, na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar gida huɗu. A na farko ya halicci haske na maganai na muminai, na biyu ya halicci hasken zukatansu shine sanin Allah, a na uku ya halicci hasken da bai kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce ni ma sai ne bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan baiti, na ce dukkan salati da taslimi daga ɓangare da duka tabbata ga wannan abun zaɓi zaɓaɓɓe wanda ya zo daga cikin jama'a farare larabawa kenan. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maulana Shehul Islami wasu hadisi rana sai ya ci gaba da addu'a, ya ce Allah ka sanya mu daga cikin khadiman manzan Allah, ka sanya mu daga cikin masoyansa masu taimakon sunnarsa, ka taimake mu ka kare mu daga dukkanin matsaloli na firgici da tsoro da dukkanin musibobi da ɓacin rai da damuwa, domin rahama ka ya mai jan masu jin kai. Mu ma a nan muke cewa Allah ka ba mu zaman lafiya da ci gaba, musamman a Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, alfarman manzan Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaban rayuwa. Waɗannan abubuwa da ake fama da su na kashe-kashe da sace-sace da abubuwa marasa daɗi, Allah ya mana maganin su alfarman manzan Allah. Mu kan kuma yadda nake faɗa a wani maulidi a Dala, ina jin ranar 18 ga wata ne muka je Dala ko? Da nake cewa in ka kula shekarar nan ta zo da abubuwa na firgici, har sallar jami'i an hana, sallar juma'a, har Arfa sai ɗan kaɗan ne suka yi. Tun a lokacin nake cewa Allah ka tausaya mana, ka ɗauke mana wannan matsaloli. Allah kada maulidi ya zo akwai waɗannan matsaloli na rashin haɗuwa. To kaga maulidi ya zo ya samu, maulidi ya kori corona, maulidi ya kori corona, ta tafi can ta ƙarata. Allah ya raba mu da ita. Ana farman man da Allah. Da a lokacin wannan abin da ya faɗa wannan zaman ba zai yiwu ba, sai dai a ba mutane haƙuri. To Allah sai tarkata ta tun kafin mara biyar aure yayi, tarkata ta yi can da ita can ga suka da. Eh, to za ka mun gode wa Allah. Kaga in ka gaya mutanen duniya ko mutanen Najeriya musamman sai ka ce albarkar maulidi, sai ce a a a mun san albarkar maulidi. Dama annabi ai badawu bi qaqul ardi zulmun wa zulmatun fa sharakatul ajabi ila Ahmad. Yawa, saboda haka Allah ya yawa da wannan annoba duka da ma ire-irenta. To shine abin da Shehu Islam yake roƙa. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci Annabi Adamu baban mutane, sai ya samar wa Annabi Adamu buwaya da girma da alfahari, domin ya halicci Annabi Adamu da sabon kudurarsa, ya busa masa rai, kuma sai ya ajiye wannan ragowar haske na manzon Allah a tsatson Annabi Adamu kwana a bayansa, kuma ya umarci mala'iku su sujjada, sujjada ta ban girma, su gaida Annabi Adamu. Qur'ani ya nassanta wannan, tunda ya ce wa ya qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Har zuwa wannan ƙarshen kadiya. A ƙarshe dai Annabi Adamu ya sanar da mala'iku sunayen abubuwa, kuma da ya sanar da su sai Allah ya umarci mala'iku su sujada su gaida Annabi Adamu sujada ta girmamawa, kuma sun yi. Ɗaya ne talbe ba shine Iblis kangarare, kuma tunani ne masa.
Saboda haka wannan haske na manzan Allah hakikatul amri shi mala'iku suka gaisar shi manzan Allah, saboda shine shugaban halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna. Mala'iku sai suke tsayawa a bayan Annabi Adamu sau sau suna kallon hasken manzan Allah. Annabi Adamu sai yake tambayar Ubangiji, ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya bayana sau sau, me suke kallo? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zai fita daga tsakanka ko ba za ka fita da shi daga tsakanka, kuma shine cikamakin annabawa da manzanni, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare su. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ina son ni ma ka sanya min rabo, ka sa min hasken nan a inda mala'iku za su dinga gani na gaba da gaba, ba sai sun juya min baya ba. Shine sai aka ciro wannan haske, Allah ya ciro wannan haske ya sanya shi a goshin Annabi Adamu. Sai mala'iku suke tsayawa sau sau a gaban Annabi Adamu suna kallo suna jin daɗi da hasken manzon Allah yana ƙyalƙyalawa a fuskarsa kamar rana kamar wata. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ni ina roƙon a sanya min wannan hasken kuma dai a gabar da zan dinga ganin sa. Sai Allah ya ciro wannan haske ya sanya shi a ɗan yatsa manuni na hannun dama, wannan sababa ake kiransa, amma ana kiransa musabbiha, sabbaha, domin ana tasbihi da shi a cikin sallah. Saboda haka da aka sa wannan haske a jikin ɗan yatsa manuni, sai Annabi Adam ya sake roƙon Ubangiji cewa akwai ragowar wani haske bayan wannan haske na manzo Allah? Sai Allah ya ce akwai ragowar hasken sahabbansa. Shine Annabi Adam ya roƙi alfarmar a sa masa ragowar hasken sahabban manzan Allah a yatsunsa. Sai aka sa hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan guru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa na ɗan guru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Ka ji yadda lamari yake. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To na gani kamar gurin zama yau mutane kaɗan. Duk ɗan zawiya yana kan kujera, in ya ga baƙo ya karrama shi, ba shi kujerarsa. Kai gurin ka aka zo. Yawwa, dan na fahimci gurin yayi kaɗan. Lallai wanda yake ɗan zawiya ya ƙoƙari ya haƙuri ya baiwa baƙinsa, dan baƙinka ne kuma su ma ɗin ƴan zawiya ne. Wannan shine dai abin da ya kamata ce mu yi nasiha ga ƴan uwa. Saboda haka aka sanya hasken sai na da babban ɗan yatsa. A shawar islam yake addu'a yake cewa Allah muna roƙonka saboda alfarman manzan Allah, saboda darajar manzan Allah, Allah ka sanya mu daga cikin zaɓaɓɓu ababen zaɓi, ka sanya mu daga cikin rundunar taimakon addininka, ka kashe mu a cikin soyayyar wannan annabi, Annabi Muhammadu abin zaɓi, ka taso mu a cikin tawagar mabiyansa, sahabbansa, ba samu matsayi babba a cikin masu samun manyan matsayi. Sannan wannan haske na manzo Allah bai gushe ba, yana ciratuwa daga tsatsanni na mazaje ɗarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim badaɗin Allah zuwa Annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa ta mataye. Allah ya tsarkake sirrin manzan Allah a tun daga Annabi Adamu zuwa Abdullahi dan Abdulmutallib, tun daga Nana Hawwa'u har zuwa Sayyida Amina, babu wani wanda za a ce mutum ne wanda ya yi fasikanci ko ya yi lalata a ce hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta tsakansa. Allah ya tsarkake sirrin manzan Allah. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, na lissafa iyaye guda 500 a silsilar manzan Allah, babu fasiki a ciki. Aure ne ya haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wata mace da za a ce hasken annabi ya biyo ta mahaifarta a ce ta yi lalata, ba a taɓa yi ba, kuma Allah ya kare shi, ɗan asalin ƙwarai ne sallallahu alaihi wasallam. A ko irin abubuwan da suke bujurowa jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni an turo ni daga cikin fiyayyen zamani na yayin Adamu. Babu wani zamani da wata jama'a ta wani dangi za ta rabu gida biyu, Sai na kasance daga cikin zababbun ciki, ma'ana duk wani dangi da zai rabu gida biyu, to sai in kasance daga cikin zababbu. Haka Allah ya tsarkake manzo Allah. Imam al-Busiri ya yi manzo Allah da waɗannan baitoci a cikin Hamziya, ya ce baka kushe ba ya Rasulullah, a cikin koyayyun halittu ana zaba ma tsarkakan iyaye mataye, ana zaba ma tsarkakan iyaye maza. Babu wata fatara da za ta zo, wato yankewar annabta, ba wani lokaci da annabawa za su ban kwana sai sun gaya wa al'umma su cewa kana nan tafe ya Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya kare sirrin maza Allah, to Allah saboda wannan kariya ta sirri, Allah ka kare mu daga dukkanin wani mai hallakarwa, san zuciya ko san rai ko shedan ko san duniya. Allah ka kare mu daga sharrin su har dai mu samu tsarkake wannan ta tabbas, mu samu tsarkake wannan cikakkiya, mu samu sirrin nan abun goyewa da ilimin nan abun taskacewa. Allah ka amsa haka har dai bayyana jikin manzon Allah ta ƙasa, wato ta so ta zo ta bayyana, wato ya bayyana abu sa mutum kenan. Domin shi manzon Allah mutum ne amma ba irin mutane ba. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala da ya so ya bayyana da manzon Allah a jiki kamar yadda ya gabata, sai ga hasken manzon Allah yana kirkalawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib wata rana ya yi bacci a farfajiyar harami. Da ya bacci sai ga sarƙoƙi guda uku, guda huɗu suna fita daga jikinsa, fararen sarƙoƙi, ɗaya sarƙar a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama bishiya mai lib-lib ɗin ganye, ganyen yana haske, amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwar wannan bishiya. Ko da gari ya waye kuwa, mahaifin manzo Allah bai kasa gwiwa ba, sai ya tafi wato gurin masu fassara mafarki saboda ya tambaye su fassara mafarkin nan. Sai suka ce ai ko mafarkin nan naka, waɗanda za su yi imani, wanda halittun sama da ƙasa za su yi imani da shi, shine zai fita daga ɗanɗanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya ciro wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib, Allah sai ya jefa wa mahaifin manzo Allah sanya ya aure, inda duk wata soyayya Allah ne yake kaddara ta, shine muqallibul qulub, shine mai juya zukata. To sai ya juya zuciyar Abdullahi dan Abdul Muttalib akan yin sha'awar yin aure. Bayan kwa kyawunsa da wannan jamala na hasken manzo Allah da ya samu, mata kyawawa masu dukiya masu matsayi sun yi sha'awar ya aure su, sun kashe masa kudade. Har wata mace bai kudiya wadda ta san a taura, ta san safar manzo Allah, da ta ga hasken manzo Allah jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib, ta ce ka zo kai zina da ni, zan baka raƙuma 100. Shi raƙuman nan na fansa ne da aka fanshi mahaifin manzo Allah saboda wata tirka-tirka da aka shiga tsakanin Abdul Muttalib da Larabawa akan haƙori jiyar Zamzam, wanda kissa ce doguwa a wuraren maulidi da yawa muna kawo ta mun samu lokaci, amma yanzu lokacin ba shi da faɗi. Ala ayi halin da ya mahaifin manzo Allah, Allah ya kuɓutar da shi, an fanshe shi da raƙumi 100. To ita wannan mace sai ta so cewar wato mahaifin manzo Allah ya lalata da ita, saboda mai yahudiya ce, wai tana da nufin wannan hasken na manzon Allah ya biyo ba ta aure ba, ai ba ta isa ba kuwa. Ga abin da mahaifin manzon Allah ya ba ta amsa, ta yi haram da aikata haram ta zina gara mutu. Haka mahaifin manzon Allah ya ce da aikata zina gara mutu, halal ta aure ba wai gagara ta yi ba, zan ci gaba da nemo shi. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, to ta yaya ma irin wannan al'amari da ke nema na da shi na lalata, ai ba zai yiwu ba. To ana nan ana nan, wata rana dai mahaifin manzo Allah sai yake gaya wa mahaifiyarsa, kakar manzon Allah kenan, wanda sunanta Fadima, kamar yadda mun sha bayani. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da Fadimomi, malaman tarihi sun tattaro Fadimomi na manzon Allah wajen guda 10 ne suke zamani da manzon Allah, duk sunan su Fadima. Kamar yadda ya tattaro atikoki atika atika wajen 13.
Duk yan uwan mahaifi ne da mahaifiya da kakanni da iyaye. To ita wannan kaka ta manzo Allah Fatima, mahaifiyar Abdullahi, sai Abdullahi ya ce yana so ta nema masa budurwa wadda zai aura, amma yar dangi da daraja da maɗaukakin asali. To wannan mahaifiya ta Abdullahi, kakar manzo Allah, sai ta ce Allah ya ma albarka. Sai ta ci gaba da bincike a cikin 'ya'yan Larabawa Qurayshawa, ba ta samu wadda ta kayatar da ta ba sai da Amina bintu Wahab, mahaifiyar manzo Allah ke. Aka nemi wannan aure kamar yadda al'adar Larabawa ta gudana, aka yi wannan aure kuma a cikin watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzon Allah, shine shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira. An karɓa daga Sani ɗan Abdullahi a Tustari, hadisi ne cewa yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Sayyida Amina a dare ne na watan Rajab, wato a cikin watan Rajab ne da daddare, kuma daren Juma'a ne, wato ran Alhamis da daddare kenan. Sai Allah ya umarci mala'ika Ridwan wanda yake kulawa da aljanna cewa ya buɗe aljannar Firdausi saboda murna an ɗau cikin manzon Allah. Kaga murnar ba mu muka fara ba, Rabbul Izzati ne ya umarci mala'iku su fara. Aka buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, wato mala'ika kenan yana hela, yana cewa ku saurara, hakika hasken nan boyayye wanda yake abin taskacewa, wanda a cikinsa annabi mai shiryawa yake, a cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, kuma a cikinta ne halittar wannan annabi zai cika, kuma zai fito zuwa ga duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. An karɓa daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce an yi kira a sama da dukkanin faɗinta, an yi kira a ƙasa da wata ainihin bishiya ce a cikin aljanna wadda asalin tushiyarta tana cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma reshen ta yana gidan yan aljanna duka. Duba bishiya kenan, akwai duba aljanna. Domin muna yin kai tsaye ne mu ce wannan duba din da ake gaya sai da Amina yar aljanna ce, saboda akwai masu tababa ne kisa iyayen manzo Allah yan aljanna da hujjoji da yawa a cikin karatuttukan mu, musamman na safe da sauran wanda ake tura da dare mun yi magana. Amma shi kayi da karatu kamar labarai ne ake karantawa, wani bai ji ba. Iyayen manzon Allah yan aljanna ne da nassin Alqur'ani. Malamai suna ta kawalai kaza kaza, a Qur'ani ya tabbatar da iyayen manzon Allah yan aljanna ne, saboda Allah ya ce da manzon Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fataraba. In an je filin kiyama farko da ƙarshe ta haɗu, wuta tana gunji. Manzon Allah sai ya alƙawari duk al'ummarsa ba za su shiga wuta ba. Shikenan dai zuba al'umma a aljanna, dai zuba al'umma a aljanna duka. Eh, duk mutane su da filin kiyama a ce duk su tafi aljanna. Wani kawai saboda fitina wani shi ai iya manzo Allah ba su alƙawa ba. To ko kujerar kwamishinan alhazai aka baka, aka je iya faɗa ana ɗiban mutane, kaga kowa ya zo, kace kowa ya shiga, amma kace da babanka da mamanka su tafi, ka karya siyasar ka ta duniya har ta lahira. Saboda haka iya manzan Allah yan aljanna ne. Ga wata aya can tana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasul. Allah ya ce mu ba ma yin azaba ga kowace al'umma sai mun turo mata manzo. Duk al'ummar da suka zo ba su da manzo sun ci bilis. To da Amina da Abdullahi wani annabi aka turo musu a zamanin su? Babu. Dan aljanna ne. Yawwa, saboda haka shi sa kawai da mun zo wannan duba din ba ma ɗaukan cewa bishiya ce, kawai aljanna ce. Yawwa, ka ji yadda aka yi. Sai ga shi an wayi gari gumaka na duniya duk sun kikkife saboda mai guri ya zo, mai tabarma sai ya daɗe. Shi za ka samu juyawar zamani. Saboda haka Ƙuraishawa da suna cikin yunwa da fari da wahala. Sai ga shi ƙasa ta ɗau kore da amfanin gona ko'ina, bishiyoyi sun ɗau kore ta ko'ina. Larabawa suka sanya wannan shekara ta ɗaukar cikin manzon Allah, kai wannan shekara buɗi ce da walwala, saboda musayar arziki ya samu. An karɓa hadisi daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare su, ya ce ya kasance daga cikin alamomi da sai da Amina da ta ɗau ciki da manzon Allah, wasu abubuwa da suka bayyana na alamomi. Kowace dabba daga cikin dabbobin gidan Qurayshawa sai da ta magana. Tinkiya ta kalli tinkiya ta ce, ke wallahi an ɗau ciki da shugaban duniya.
Kuma fitilar mutanen duniya. Saniya ta kalli saniya ta faɗa haka, raƙuma ta kalli raƙuma ta faɗa haka. Dan an ji haka maganar dabbobi. Maganar dabbobi kan Annabi Sulaiman ma ya ce ya yi wa nasu ullimna mantiqat tayr. Kuma da manzo Allah ya kai inda ya kai, duk ba ya magana dabbobin ba da sandararren abubuwa. To an ga haka, an ga irhasat. Share fage ake kiran abin irhasat. Duk suna daga cikin kabarin al'ada. Dabba ta kalli dabba ta ce an ɗau ciki da manzo Allah. Babu wani gado daga gadajen masu mulki a wani lokaci wanda ake kira masu wato shugabannin ƙasashe super power irin na waɗannan lokaci, sai kawai sai shugaban ƙasa ya wayi gari gadonsa ya karye. Me ya dalili? Zuwan manzo Allah. Ka shirya. Eh, shine abin da yake nufi. Sai da gadon sai ya karye saboda me? Saboda zuwan manzo Allah. Dabbobin gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, duk suna bishara zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabin da muke tattaruwa muke tattaunawa a lamarinsa, Allah ya kara mana ƙaunarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wato haka kowane wata daga watannin da manzo Allah yake ciki sai an yi kira a sama da ƙasa ana cewa ku yi farin ciki, hakika bayyana baban Kasim mai gamammiyar albarka nan ta kusa. Daga sashen malamai an karɓa cewa sai da Amina ta faɗa, ta ba da labari cewa yayin da suka ciki da manzo Allah a cikin watan Rajab ɗin nan, sai ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya shigo gare ta yana cewa aminci ya tabbata gare ka, lalai da kai ya annabi Muhammadu, ya lalai da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na ce to kai waye? Sai ce ni ne Adamu, baban mutane gaba ɗaya. Sai na ce a to me kake nufi? Sai ce ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban wato mutane, kuma alfaharin Bani Rabi'a Larabawan nan, kuma alfaharin Larabawa ne. Sai da Amina ta ce da wata na biyu ya shiga sai wani mutum ya zo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Sai da Amina ta ce nace kai wane ne? Sai ce ni ne Shisu. Na ce me kake nufi? Sai ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alƙur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni, ya sai da Amina yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Sai na ce kai wane ne? Sai ya ce ni ne Idrisu. Sai na ce to me kake nufi? Sai ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na biyar, a wata na huɗu da wani mutum ya shigo zuwa gare ni sai yana cewa amince tabbata gare ka ya kai masoyin Allah, Habibullah kenan, amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Sai na ce kai kuma kai waye? Sai ce ni ne Nuhu. Sai na ce to me kake nufi? Sai ce ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe wanda za a saukan masa iza ja'a nasrullahi wal fatuh, wanda za a saukan masa da nasrun min Allah wa fatuhun qarib, za a saukan masa da inna fatahna laka fatahan mubina, wato manzo Allah kenan ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. Haka annabi Nuhu ya ce. Yayin da wata na biyar ya shiga sai wani mutum ya shigo zuwa gare ni sai da Amina yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Sai na ce kai wane ne? Sai ce ni ne Hudu. Duk fa annabawa ne, amma ba sa faɗar asalin sunayensu saboda sun zo gurin mahaifiyar shugabansu shine manzo Allah. Ya ce ni ne Hudu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alkawarin azaba ga kafirai, amma rahama ga muminai. Manzo Allah kenan. Yayin da wata na shida ya shiga wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya rahamar Allah. Sai na ce to kai wane ne? Sai ce ni ne Ibrahim badadin Allah, annabi Ibrahim kenan. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake annabi ne, wato madaukakin annabi. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Sai na ce kai wane ne? Sai ce ni ne Isma'ilu wanda aka fanshe shi da abin yanka ɗin nan. Allah ya ce wa fadainahu bi ribhin azim, annabi Isma'il kenan. Sai na ce da shi to me kake nufi kuwa? Sai ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ciki da annabi mai rinjaye, kyakkyawan annabi. Wa inna jamalan fil wujudi bi asri idza zahara al mahbubu fil hini yankatimi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yayin da wata na takwas ya shiga wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai waye? Sai ya ce ni ne Musa dan Imran. Na ce me kake nufi?
Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani. Kafin Alƙur'ani nan muna ta karantawa. A yadda wata na tara ya shiga shine watan Rabiul Awwal wanda muke ciki, muke maimaita wannan munasaba ta haihuwar manzo Allah. Wani mutum ya shigo zuwa ga sai da Amina, in ji ta ce yana cewa amince tabbata gare ka ya cika makin manzanni, kusatuwa ta kusata gare ka. Sai na ce to kai waye? Sai ya ce ni ne Isa dan Maryam. Sai na ce me kake nufi? Sai ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kambama darajojinsa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malam Shawar Islami duk abin da ya koro yake bayani to yana yin tawassali ne gwargwadon wannan bayanin da ya yi. Tunda bishara aka yi cewa an sai da Amina, sai ce to Allah ka ba manzon Allah bishara, ka faranta masa rai da abin da muka rubuta ɗin nan na Alfaidul Ahmad, ka faranta manzon Allah rai da kuma abin da muka karanta mu kenan da abin da muke ji cikin dukkan lokuta, ka yi manzon Allah bishara cikin dukkan kyauta ido. Ya wanda al'amarin sai yake tsakanin kafin da nunu, ya mai cewa abu kasance sai ya kasance. Ibn Ishaq ya roci hadisi cewa sai da Amina Allah kare da gare ta ce ita fa lokacin da ta ɗau cikin manzan Allah bata gane ba, bata laulayi ba, bata ciwon baya ba, ciwon kafa, zama da kyar, tashi da dabara, ko kyamatar wasu abinci ko sha'awar wani abinci daban irin yadda mata suke laulayi. Ita ce san ban ji haka ba a ɗaukar cikin manzan Allah. Kawai abin da ya faru tsakanin bacci da faɗake, wani mutum sai ya bayyana gare ni. Wannan abun malamai suna kiran wannan abun waƙi'a. Kawai sai wani mutum ya bayyana gare ta ya ce shin kin san kin ɗau ciki da Muhammadu Rasulullahi ba? Kina ɗauki da cikin Annabi Muhammadu. Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa, ji sai da Amina. Ya zo ya ce da ni idan kin haife ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. An rawaita a shekarar da aka haifi manzon Allah fa ba a haifi mace ba ko ɗaya, kuma ba a yi bari ba, duk maza aka dinga haifa su karko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai da Amina ta ce ya da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin daren Juma'a ne kamar da karatu ya gabata a watan Rajab, babu wani gida a Makka sai da haske ya shiga cikin garin Makka, wato gidajen da suke Makka. A farkon dare daga farkon wata, daga watannin farko da aka da suke manzon Allah, katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kuwa wato kasantattu sun cika da ainihin wato bishara. A wata na uku sai ƙoramar Sawata sai ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sai surruka ɓoyayyu suka bayyana ga sai da Amina. In wannan lamirin ya kuma ga sai da Amina ko kuma surruka cikin ƙoramar suka bayyana. Amma dai ta sai da Amina wata mace ce wadda aka buɗe mata wato hijabai, a ba malam wadda bauta mata ake, bautar wuta suke su mutanen Farisa. Amma a wannan bautar wuta da suke shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba. Amma annabi yana ɗan wata 6 a cikin wutar ta mutu, saboda a nuna wa duniya ga zuwan manzan Allah. A wata na bakwai gininnuka na sarkin Kisra sai suka tsatsage, sai kambin kansa sai ya faɗi, wato kambi hular sarauta ce da suke sawa sai ta faɗi. A wata na takwas wannan sarkin Kisra sai ya zamana ya shiga cikin damuwa da ɓacin rai da damuwa. Sai yake tambaya masu fasara mafarki daga malaman Yahudawa ƙwararru a sanin fasara mafarki da kuma bokaye. Sai suke gaya masa cewar lallai haihuwar ɗan Adana ce ta kusa, kuma muna tabbatar maka shine annabin ƙarshen zamani. Dama maza Allah ya faɗe shi a cikin littattafai, tunda Allah ya ce zalika masaluhum fit tawra masaluhum fil injili, inda Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. To sufofin manzo Allah, hatta sufofin sahabban manzo Allah duk suna cikin Attaura da Injila da littattafai. Haka waɗannan masu fasara mafarki sai gaya wa wato sarkin Kisra cewa lallai shine mai alamu a cikin littattafai a Taura, a Injila da Zabura Da littattafan da aka ba annabawa kuma shi za a baiwa Alƙur'ani, kuma ga Alƙur'ani nan muna karantawa ila ma sha Allah. A farkon dare a cikin watan Rajab, a watan Rabiul Awwal kenan, wato wata na tara kenan. Shi manzo Allah an ɗauki cikin sa a watan Rajab, an haife shi a watan Rabiul Awwal. A farko ko? Akwai karatu a ciki nan ma, amma dai ba mu da lokaci a yanzu gaskiya. Saboda haka cikin watan Rabiul Awwal sai farin ciki da murna ya tabbata ga Sayyida Amina. A dare na biyu sai aka ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku sai aka ce da ita, hakika kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu zuci da baki da ruhinsa. A cikin dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a sama. A cikin dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci. Yanzu yana cewa Amina ke farin ciki da wannan annabi maɗaukaki. Kaga ya sake maimaita mata kenan saboda dangantakar Annabi Ibrahim da manzan Allah. Saboda shi manzan Allah jika ne a cikin annabawa wanda za a fara gamuwa da shi Annabi Isma'ila. Shi ko Annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim ne. Wa yanzu ya fi Ibrahim alqawaida min albayt ne gaban ko Isma'ila. Kaga kenan su ne kakannin manzan Allah a cikin annabawa kafin ai sama. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ce da ita, ina ƙara miki bishara da wannan annabi maɗaukaki ma'abocin daraja da ɗaukaka. A cikin dare na shida sai dukkanin wato farin ciki ya cika ga sai da Amina, bai yanke wannan farin ciki kuma bai rauni ba. A dare na bakwai sai hasken yarda ya sauka gare ta, wadata ta lulluɓe ta. A dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki da murna yana kira yana cewa, ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara kuwa sai wadatuwa ta bayyana gare ta. Dare na 10 sai ta ji sauti ko amo ko dirri na mala'iku suna godiya ga Allah, suna yabo ga Allah da kirari. A dare na 11 sai duk wata wahala sai ta kawo sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alamun naƙuda naƙuda tana so ta kama ta, ma'ana abin da yake cikin nan yana so ya fito waje. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ka sanya wannan annabi abin girmamawa, masoyinka, abin kambama darajojinsa, ya zama abincin rayukanmu da jikunanmu cikin addini da duniya da lahira. Allah ka sanya mu ne mafiya samun babban rabo daga cikin magadan manzon Allah. Fasara ta farko dai al'ulama warasatul anbiya. Sai ce mazaman su mu ne mafiya samun babban rabo daga cikin gadan abin da annabi ya gadar a cikin, ya zama muna ganin sa cikin ba za ka sa mana hijabi ba ko da da kyautawar ido. Ya ma'abocin girma da ɗaukaka, ya ma'abocin girma da ɗaukaka, kar ka sa mana hijabi ko da da kyauta ido a cikin zamani. Sannan yayin da haihuwar sai da Amina ta kusa da ta zo mata, ita tana cikin gida ita kadai, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi ƙirjinta ita sai da Amina, sai tsoronta ya riga ya tafi. Sannan sai aka kawo mata abin sha fari sai ta sha, sai haske maɗaukaki haskaka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye sun zo sun kewaye ta, sun zira mata ido. Sai da Amina sai ta ce, a'a, ku daga ina kuka sanni kuwa? Ta ina kuka sanni? Ɗaya sai ta ce, ni ce Asiya, matar Fir'auna nan wanda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce, ita ce Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Ragowar mata kuwa hurul ini ne suka zo karɓar haihuwar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai da Amina sai ta ce, sai ta ga wani dibaji, wato abin shimfiɗa ne fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wato wasu mutane da shigar fararen kaya, mala'iku ne. Allah ya yaye wa sai da Amina hijabi, tana ganin mala'iku amma a siffan mutane. Su kan mala'iku dama ana ganin su ai har gaban abada. In Allah ya so nuna ma mala'ika sai nuna ma mala'ika, amma da siffa ta mutane ko da wata siffa. Ga hadisai nan tiri Hadisin Sayyidina Umar wanda ake ta karanta a cikin wani hadisi ya isa hujja. Bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idh tala'a alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi asr safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa dai ƙarshen hadisi. Saboda haka sai da Amina Allah ya yi mata hijabi, ta ga waɗannan mala'iku da kofuna na azurfa, wato sun tare na azurfa a hannunsu. Sai ta ga wasu garken tsuntsaye sun zo sun lallabe ɗakinta, bakunan tsuntsaye da zubar ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai dan Amina sai ta ga an kafa wasu tutoci guda uku, ɗaya tutar a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da kan daga duwanku kuna masu girmamawa da abin da aljanu da mutane da dukkan halitta suke girmamawa. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya man azahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya man istafahu Allah li nafsihi li sa'ir al-wilayati fi azal.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mawrur al-ghafur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyad al-mansur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-mabrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'u zahid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sari'ul majid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasifu al-abid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakir al-hamid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi wal khadi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al mutawaddi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanit al zakir.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur an nasir.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalil al jamil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal za'im al kafil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nabiyul khalil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rasulud dalil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasihul salih.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal Fathul khatim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta ayatul qulubi wal arwah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta qutul abadani wal ashbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-bab wal miftah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-mishkat wal misbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-kas wal ra.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rahat wal irtiyah.
Sallallahu alaika
والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والربا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجنة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمحة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الوجوه والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصم والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والميزان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والميزان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت سلم إلى مراكز السعادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت سلم إلى مراكز الصديقية العظماء والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت دراز ولة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت القوي، فأنت قوي، فأنت رحمة القوي والضعيف والضعيف والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ مآلنا ما يجيب سؤالنا من الرشد والبلاء والرشد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وأنت فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويبنا وأبالنا وإخواننا وأحبتنا من نار لذا زفيرها شديد والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد توسلنا بجاهك أن يبلغ آمالنا ويرحمنا ويبيع لنا أهل الجنة فرادس الرتبة والرتبة والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To yan uwa, wannan guri kamar da ake faɗa a kowane lokaci guri ne na istijaba. Idan an karanta kisa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake ainihin tashi a salati ga manzo Allah da girmamawa. Allah ya biya dukkanin muradun mu. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah, dukkanin sahabbansa da dukkanin jikokinsa da ƴaƴayensa. Allah ya haɗa kan mutanen musulmai na duniya dan alfarman manzo Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashe, duk ƙasashen musulmai. Allah ya ba mu zaman lafiya dan alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka shanan mu da alhairi da malaman mu na Alqur'ani da.
Ilimi, Allah ya saka musu da alhairi dan alfarman manzo Allah. Wanda muka yi baki daga duk inda suke sassa na duniya, za mu ce wanda suke sauraron mu yanzu kai tsaye da wanda za su ji nan gaba a duk duniya, mu ne musu fatan alhairi. Wanda suka zo daga nesa, Allah ya mai da su gida lafiya, kuma Allah ya maimaita mana. Allah ya kawo albarka cikin wannan karamar hukuma, cikin wannan unguwa, cikin wannan zawiya, cikin duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya musu muradinsa dan alfarman manzo Allah. Allah ya saka wa wato Shehu Tijjani Awal Abbasi. Allah ya saka shi Ibrahim da alhairi, Shehu Tijjani bin Usman, Allah ya saka musu da alhairi, dukkanin sauran shanai wanda suka kama da hannayenmu suka dora mu akan wannan tafarki na hidima ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Samari da ake tare da su suke ta ba da gudunmawa ta kowane ɓangare, Allah ya saka musu alhairi, na kusa da nesa, inda muke shiga da fita, Allah ya ke kai mu lafiya ya da mu lafiya. Duk wanda ya zo gurin Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda aka sani, yanzu zauna za a raba abinci, sannan sai a yi sallar la'asar. To mun gama zama na huɗu kenan, sai kuma zama na biyar na sauraron jawaban malamai insha Allah ga waɗanda suka zo insha Allah. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna godiya ga yan uwa. Kowa ya zauna inda yake, masu raba abinci za su zo yanzu, za su raba abinci. Kuma a cikin godiyarmu muna godewa dukkanin mutane, musamman kwamishinan yan sanda da ya ba mu yan sanda, Allah ya saka musu da alheri. Kuma waɗanda suka zo su ma Allah ya ba su taimako dan alfarman manzo Allah.